Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, kana mamaki ne saboda Chief Imam ya raba aljanna? Ai aqida su ne, shi ma ya kai wannan matsayin. Ya zo a cikin Kitabun Rima wanda yake cikin Hamish na Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 20. Suka ce inna lillahi ibadan man nazaru ilaihi nazaratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. Wai Allah yana da wa'insu bayi, duk wanda suka yi duba zuwa gare shi duba zai yi daɗin kai, shine zai zama ɗan aljanna, daɗin kan da babu taɓewa a bayansa har abada. Daidai wannan shafin juzu'in da suka ce wa minhum man idza sami'a tasmahu tas'ad. Daga cikin wayannan bayan Allah akwai wanda kawai in ka ji sunansa kai ɗan aljanna ne.
Alkanawi Idris Dutsen Tanshi, Ibn Taimiyya ya faɗa da kansa cewa yana da aljanna tashi ta kanshi, kuma Ibn Taimiyya ya kasance yana raba ma ɗalibansa ainihin aljanna tun a nan duniya. Ya tabbatar da bakinsa, ya yi furici cewa lallai yana da aljanna tashi ta kanshi, wanda kuma babban ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo a cikin littafinsa Alwabilu at-Tayyibu min al-Kalami at-Tayyibi. Gashi, yan uwa, kun ji dai abin da ainihin Alkanawi ya faɗa akan Maulana Shehu Ahmad Tijani da kuma cikin littattafanmu. To ai zakara ya tono garma. Shirkan da ke cikin wannan littattafai naku, ku yi ƙoƙari ku warware su. Ga abu akan matan sarki da da ido da ta gani. To saboda haka wannan littafi na karance shi tun daga farkon shi har ƙarshe shi, littafi har ƙarshensa. Littafi ne na ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Taymiyyah, wanda ake kira al-Imamu Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakrin Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ainihin an haife shi hijira 691, ya yi wafati hijira 751, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Taimiyya. A cikin wannan littafi na hannuna ya ambaci sunan malamin shi Ibn Taimiyya so tara. Wannan littafi, Alkanawi, zan baka karatu da darasi a cikinsa. Ya ambaci sunan malaminsa Ibn Taimiyya ɗai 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 har a wurare tara. Sannan ya ambaci sunan abokinsa, abokin karatunsa Ibn Kasir so ɗaya a cikin wannan littafi. Idan ka duba shafi na 5, ya yi amfani da lafazin wasami'a min Ibn Taimiyya. Har yau shafi na 5 ya ambaci sunan Ibn Taimiyya yayin da ya kawo daga Alhindi, sai ya ce wa Ibn Taimiyya. Sannan idan ka duba wuraren da ya ambaci suna Ibn Taimiyya, in ka duba shafi na ainihin 16 daidai, za ka ji inda ya ce ƙala Shekul Islam Ibn Taimiyya. Idan ka duba shafi na 52, za ka ji inda ya ce sami'tu Shekul Islam Ibn Taimiyya. Hakan nan shafi na 63 za ka ji inda ya ce wahadartu Shekul Islam Ibn Taimiyya. A shafi na 69 za ka ji inda ya ƙara cewa sami'tu Shaikal Islam Ibn Taimiyya. A shafi na 106 daidai za ka ji inda ya ce wa sami'tu Shaikal Islam Ibn Taimiyya. A shafi na 132 daidai ya ƙara cewa ƙala Shekul Islam Ibn Taimiyya. A shafi na 219 daidai sai ce wa haza iktiyaru Shekul Islam Ibn Taimiyya. Waɗannan su ne wurare guda tara daga farkon littafin nan zuwa ƙarshen littafin nan inda sunan Ibn Taimiyya ya fito. A wannan littafin sunan Ibn Taimiyya ya fito a wuri ɗai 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 har wuri guda tara. Sunan Ibn Kasir ya fito a wuri ɗaya. To daga cikin inda ainihin Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo ya tabbatar mana da cewa ya ji daga bakin malaminsa Ibn Taimiyya cewa shi kanshi yana da aljanna tashi ta kanshi. Idan ka duba shafi na 69 daidai, za ka ji inda Ibn Taimiyya yake cewa wasa mi'tu shaykal Islam, ni Ibn al-Qayyim al-Jawziya na ji da kunne na, na ji malami na shehun musulunci Ibn Taimiyya qaddasallahu ruhahu, Allah ya tsarkake ruhinsa, ya ƙuli yana cewa anna fi duniya janna, lallai a duniya akwai aljanna, a duniyan nan tamu akwai aljanna. Mallam ya dukuluha La yadkhulu jannatal akhirah. Duk wanda bai shiga wannan aljannan ba, to ba zai shiga aljannan lahira ba. Alkanawi, kana ji? Malamin ku Ibnu Taymiyya ya ce a duniya akwai aljanna. Wanda bai shiga wannan aljannan ba, to ba zai shiga ta lahira ba. A ina ya samo wannan aljannan? Muna so ka ba mu amsa. Malamin ka Ibnu Taymiyya ya ce a duniya akwai aljanna. Wace iri ce aljanna? Ya kalan aljannan take? A ina ya samo wannan abu? Allah ne ya faɗa? Annabi ne ya faɗa? A ina Ibnu Taymiyya ya samo cewa a duniya akwai aljanna, kuma duk wanda bai shige ta ba zai shiga ta lahira ba? To za mu ji. Shi tashi aljannan, shi ma ya tabbatar da yana tashi aljannan. Za mu ji. Kuma babu aya, babu hadisi. Wa qala li marratan, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce Ibn Taymiyya ya faɗa min wani lokaci na daban, ma yasnau a ada'i bi, yaya abokanan gabana za su yi da ni, ma'ana ba yadda abokanan gabana za su yi da ni, domin ni to ga Ibn Taymiyya ya tabbatar ma da yana da tashi aljannan, sai ya ce ana jannati wa bustani fi sadari, ni aljannata da lambuna suna kirjina ne. Kaga kar ma ka zo ka ce mana ai yana nufin gona ko a'a, gashi ya bambanta ta inda ya ce anna fi duniya jannatun man lam yadkhulaha la yadkhulu jannatal akhirah. Lalle a duniya akwai aljanna. Anna fi duniya jannatan man lam yadkhulaha la yadkhul jannatal akhirah. Lalle a duniya akwai aljanna. Wanda bai shiga aljannan duniya ba, to ba zai shiga ta lahira ba. To muna tambaya, ina aljannan duniya? Wacce ce aljannan duniya? To sai Ibnu Taymiyya ya ba da amsa, ya ce ana jannati wa bustani fi sadari. Ni Ibnu Taymiyya ina da aljannata, aljannata da kuma dausayin aljannan suna kirjina. A'a, a ina aka samu wannan karatun? Gashi dai malamin ka yana raba aljanna, a jikin shi ma, a ƙirjin shi akwai aljanna, a ƙirjin shi, a jikin shi. Anna jannati wa bustani fi sadari, lalle aljannata ni Ibnu Taymiyya da kuma lambuna yana kirjina. In rahatu fa hiya la tufariquni, idan na kai yammaci lalle ba ta iya rabuwa da ni, ko da yaushe ina tare da aljannata. Ibnu Taymiyya kun ji yana da aljanna. Gashi a cikin wannan littafi Ibnu Taymiyya ya tabbatar da cewa yana da aljanna, kuma wannan aljannan tashi, duk wanda bai shiga aljannan Ibnu Taymiyya ba, to ba zai shiga aljannan Allah ba. Ibnu Taymiyya na da nashi aljannan, gata a cikin littafin ku. Sannan idan ka ƙara gaba, idan ka tafi, idan ka ƙara gaba, idan ka tafi shafi na 70 daidai, za ka ji inda Ibnu Taymiyya yake cewa wa kunna izashtadda binal khawfu. Hakan nan idan tsoro yayi tsanani a gare mu, wa sa'at minna zununu, zato suka munanta, suka munanta, suka yi muni a gare mu, wadaqat binal ardu, idan ƙasa ta mana ƙunci, a tainahu, sai mu tafi wajen Ibnu Taymiyya, ba fa mu je wajen Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shirka ƙarara gashi a cikin littafin ku Alkanawi. Ku ji fa maganan nan. Kunna idza ishtadda binal khawfu, ya kasance in mun shiga cikin tsoro, wasa'at minnal zununu, zato ya munanta zuwa gare mu, wadaqat minnal ardu, idan ƙasa ta yi mana kunci, a tainahu, sai mu je wajen Ibnu Taymiyya. In ji wa? In ji Ibnu al-Qayyim al-Jawziya. Maimakon su koma ga Allah, idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimakon su kuma wurin Allah, a sai su tafi wajen Ibnu Taymiyya. Alkanawi, ga shirka a littafin ku. Wannan shirka ce karara, wannan shirka ce, shirka ne Wahabiyawa. Wannan shirka ta yi girma a cikin littafin ku. Gashi na Ibnu al-Qayyim, Alwabil, gashi na Ibn al-Qayyim, Alwabil Tayyib min al-Kalam at-Tayyib, gashi. Sai su tafi wajen Ibn Taymiyya, domin Ibn Taymiyya shine Allah su. Ibn Taymiyya shike yayi musu bakin ciki. Kuma bayan mun saki wannan, zamu tafi cikin Majmu'ul Fatawa. Ina kake Alkanawi? Ina kake Idris Dutsen Tanshi? Ga shirka a cikin littafin ku, ku fara gyarawa. Ba ku je kuna ɗauko Jawahirul Ma'ani, ko kuna ɗauko Rimahu, ko kuna ɗauko Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida. A'a, ku zo ku fara nuna wa mutane abin da ke cikin littafin, ku fara yin gyara.
Aqida ku aqida ce ta Yahudawa. Daman Ibn Taymiyyah yana da malamai guda biyu, har ya koma ga Allah yana zuwa wajen su, kuma Yahudawa ne, ba musulmai ba ne. Ya ɗauko irin aƙidar su da addinin su ya tusa mana a cikin littattafan addini. Ɗaya sunan shi Ibn Malika, ɗaya sunan shi Ibn Maimun. Wallahi al'azim, wa'innan malaman Ibn Taymiyyah ne. Duniyar musulunci ta yi shaida, ta tabbatar har Ibn Taymiyyah ya koma ga Allah yana zuwa wajen su ya an so fatawa, kuma Yahudawa ne. Idan babu wa'innan malaman da na faɗa kuma ba malaman Ibn Taymiyyah ba ne, kuma ba Yahudawa ba ne, har suka mutu arna ne, ku zo ku ƙaryata ni. Saboda haka addinin Wahabiyawa ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Addinin su daban, addinin mu daban. Allahnsu daban, shine jiki, Allah wanda suka mai da shi kamar gunki. Annabinsu daban, shine wanda suke cewa kaman kowa, wanda suke cewa iyayen shi na wuta. Mu ma annabinmu daban. An gane ko? Hatta sahabbansu daban, mu sahabbanmu daban. Domin Sayyidina Aliyu sun ce munafiki ne. Mu ko Sayyidina Aliyu tsarkakakken bawa ne, sahabban manzon Allah, duk cikin sahabban annabi ba mai girman shi, ba wanda ya kai shi zama mumini. To saboda haka gashi dai kuna ji, wannan shirka, wannan shirka, wannan shirka, wannan shirka ta yi yawa a cikin littafin ɗalibin Ibn Taymiyya. Abin takaici kuma wannan fa shine babba, shine babban fa a gaban Ibn Taymiyya. Kamar yadda Shehu Adul Harazimi Burada yake babba a wurin Shehu Tijjani, haka wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake babba a wurin Ibn Taymiyya. Amma ka ji magana ta shirka, wai idan sun shiga bala'i, sun shiga cikin tsoro, sun shiga cikin zaton da ba yadda za su fita, maimakon su koma ga Allah, wai sai su je wajen Ibn Taymiyya. A tainahu, sai mu je wurin Ibn Taymiyya. Fa ma huwa illa an narahu, ba komai yake kai mu je mu gan shi, mu je mu ga Ibn Taymiyya, wa nasma'a kalamahu, mu je mu ji maganansa. Fa yazhabu zalika kulluhu, wannan damuwan da muke ciki ga baki ɗaya sai ya wuce, sai ya zama ya rabu da mu. Wa yanqalibu in shirahan wa quwwatan wa yaqina wa damaninatan, sai ya zama mun juya da samun ainihin yayewa wannan abin damuwan a zuciyarmu, da quwwatan da ƙarfi, wa yaqinan da sakankanciya, wa damaninatan da natsuwa. Sai ce fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi, tsarki ya tabbata ga Allah da ya nuna musu aljanna. Iye, a wurin Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya ya nuna musu aljanna, ya ba su aljanna qabla liqa'ihi, kaman haɗuwa da Allah. Ga Ibnu Taymiyya ya raba mu ɗalibansa aljanna. In sun je wajen shi sai ya nuna musu aljanna ya ba su. Daman ya ce yana da aljanna a ƙirjin shi. Eh, shi yana da aljanna da yake raba wa almajiran shi a ƙirjin shi. Dan Allah dan annabi, kai Alkanawi, saboda tsabagen jahilci, ga littafin malamin kama baka karanta ba. Wannan littafin wallahi na karanta shi bango to bango, a kwana 2 na karanta shi. Aƙalla ba aka sara ba, wannan littafi da kuke gani da yake hannuna yana da ainihin shafi 240 daidai, shafi 240. Amma a kwana 2 na zuwa na karance shi tas, bango to bango. Kuma duk abin da ke cikin littafin nan akasari maganganu ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kuma yake danganta su da Ibn Taymiyyah, amma akwai shirka a ciki. Akwai shirka, na karance shi min gilafin ila gilaf, akwai shirka ga ta nan. Domin me? Ibn Taymiyyah yana da aljanna da yake raba bayansa, kaga an bashi matsayin Allah. Wannan matsayi ne da aka ba Ibn Taymiyyah, matsayi na Allah. Yana da aljanna tashi da yake rabawa bayinsa. Gashi nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar in sun je wajen shi yakan ba su aljannan. To bacin wannan, yan uwa, rigirigi, kar a ce ai to ai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shine ya ce ya ji, ba Ibn Taymiyyah ba ne ya faɗa. Duk da maganar Ibn Taymiyyah ne, amma ga littafin Ibn Taymiyyah, gashi Majmu'ul Fatawa, gashi nan mujalladi na 14, shafi na 70 daidai. A duba Majmu'ul Fatawa, za a ji inda ainihin Ibn Taymiyyah da kanshi yake ba da labari cewa yana tseratar da ainihin bayinsa, almajiransa, bayinsa kenan. Eh, domin su ɗauke shi matsayin Allah, in sun shiga cikin damuwa yana tasowa kamar tsuntsu a saman iska ya zo ya kuɓutar da su. Idan ka duba cikin wannan Fatawa Al-Kubra na ainihin Ibn Taymiyya, za ka ji inda yake cewa wa ana a'rifu min haza waqa'i'un mu'tamada, hatta inna ta'ifatan min ashabi zakaru annahum istagasu bi Fi shada'idin asabatuhum. Lallai wa ana a'rifu min hadha, ni na san wani abu daga wannan. Min haza waqa'i'un muta'addida, zan ce waqa'i'un muta'addida, abubuwa da suka faru masu yawa wanda ba za su irgu ba. Hatta inna ta'ifatan min ashabi, Ibnu Taymiyya yake cewa har waɗansu daga cikin jama'a daga cikin almajiraina zakaru, sun ba da labari, sun ambata annahum istagasu bi, sun nema taimako a wurina, ba a wurin Allah ba. Sun nema taimako a mene? A wurina. Istagasu bi, sun nema taimakon Allah a wurina, Allah ya taimaka musu, ko kuma sun nema taimako ni in zo in taimaka musu, ba Allah ba. Fi shada'idin asabatuhum, cikin tsanani da suka shiga na rayuwa, cikin tsanani. Ahaduhum kana ka'ifan, ɗaya daga cikinsu ya kasance yana cike da tsoro, minal armani, daga ƙabilar da ake kiranta Arman, wal akar, wani kuma ya kasance yana cikin tsoro, an gane ko, minat tatar, daga ainihin waɗannan ainihin yaƙi jama'a na Tatar. Fa zakara kullum minhum annahu istagasa bi. Ibn Taymiyya yake ba da labari da kansa, kowane ɗaya daga cikinsu sai ya ambata cewa tsoron da yake ji na wa'incan mutanen za su hallaka shi, suna na yake ambatowa, ni sai in taso in zo in ƙwace shi. Istagasa bi ra'ani fil hawa, sai ya gani na taso a saman iska. Wa qad rafa'atu anhu aduwahu, na zo na kore mai wa'innan makiyan nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi a cikin littafin ku, gashi. Eh, na zo fa akbartuhum, sai in ba su labari anni lalle ni lam ashkur bi hadha, amma ai ni ban ji haka ba, ban san da haka ya faru ba, ni ban sani ba. Ni ban sani ba. Wala da fatu ankum shay'an, ban zo na tunkuɗe muku komai ba daga cikin wannan, ban zo na tunkuɗe muku ba. Ma'ana shi yana can hakan bai san ma ya faru ba, amma abin ke faruwa da shi yake ba da labari saboda karama da Ibnu Taymiyya. To sai ya ce wa qad zakara li gairu wahidin, haƙiƙa ba mutum ɗaya ba ya bani labari, mimman a'rifum, daga cikin mutanen da na sani, annahum istagasu bi, sun nema taimako da ni ba a wurin Allah ba, ni sun ba Ibnu Taymiyya matsayin Allah. Ɗalibai Ibnu Taymiyya da bakin shi yake faɗa cewa sun nema taimako a wurinsa, irin taimakon da ake nema a wurin Allah in mutum ya shiga tsanani, ba su nema a wurin Allah ba, sai suka nema a wurin Ibnu Taymiyya. An gane ko? Annahum istagasu bi fara'auni, yayin da suka nema taimako, misali suna cikin bala'i, sai suka fara kiran shi, ya Ibnu Taymiyya, ya Ibnu Taymiyya, zo ka ƙwace mu. Kawai Ibnu Taymiyya ce fara'auni, kawai sai su gani fil hawa, a saman iska. Wa qad ataituhum, kawai sai su ga na zo musu. Wa kallastuhum min tilka shada'idi, sai yanzu in kuɓutar da su daga wannan tsananin da suka shiga. Eh, Misru, daga cikin mutanen da na ma wannan taimakon na ƙwace su, man a haɗa bihin nasara, akwai wanda nasara suka kewaye shi za su kashe shi. Al'arman, su ne nasara na al'arman, li'aku zuhu, dan za su kama shi, yana ambatan sunana sai gannan na taho a saman iska, ina zuwa sai na ƙwace shi. To wannan ba siffan Allah ba ne, ba siffofin Allah ba ne, ba matsayin Allah ba ne aka ba Ibnu Taymiyya. Ya kai ainihin Alkanawi jahili, ya kai Idris Dutsen Tanshi jahili. To saboda haka kun tsokano tsuliyar dodo ne. Ga abubuwan a cikin littafanku da dama mun ta fito da su, mun ta fito da su, muna nuna ma duniya. Shehu Ibrahim ba tsaron ku ba ne, Shehu Tijjani ba tsaron ku ba ne. Wai ku ba ku da buri, Alkanawi, burin ku ku ɓata ɗariƙar Tijjaniya, ku ɓata sufaye, ku ce ba mutanen kirki ba ne, ku ne kai mutanen kirki, burin ku kenan. Ta yi mutane suna da hankali kuma suna fahimta. Duk yadda za ku yi amfani da falsafa don ku kushe aƙidar wani ko addinin don ku tallata naku, wallahi mutane ba mahaukata ba ne. Duk abin da kuka sani, wallahi Wahabiyawa za su iya ƙwaƙulo shi a cikin littattafan sufaye don su nuna aibin sufaye. To akwai fiye da wannan a cikin littattafansu, akwai fiye da wannan a cikin littattafansu, sai dai in ba mu niyan fitowa da su ba, kuma mun fara fitowa da su kenan. Mai ɓaro ta Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.